Abadan mutuwa za ta raba soyayya da ke zana kasance.
Being handicapped is not a disability. The ability of the mind to adjust and lead a normal life is a gift.
Saboda sun ganni gurin, saboda sun ga ina cikin damuwa, saboda sun ga ina buƙatar taimako a gurin wanda na fi shiga ta da komai. Shi yasa suke min wulaƙanci.
Me yasa kake so ka ɗauko tunanin da ba wanda zai iya yi a cikinsu? Ka ɗauka ma haka ne. Wane ne ya kai ka gata a cikinsu?
Ba ka so na, baba.
Duk irin abubuwan nan da nake maka, duk abin da kuɗin da nake kashewa kanka, ka dube ka cewa bana ƙaunarka.
Ke wace irin wawiya ce mara hankali?
Kai haƙuri don Allah.
Kampa Motion Picture returns with Zan Rayu da Ke, Zan Rayu da Ke, Zan Rayu.
Eh, mijina na yarda da kai tabbas, ba ka sa na jiri ko ina na shige kai zan nuna zan yi alfahari. Wata da kazar nan da take barci ta kan gishiri, sannan ku ce mata hanyar nan da take bi da akwai haɗari. In taka ce ne kai ma ne mun yi dacewa, daɗi cikin raina in ka ce min iyalina. Eh, na so ka zuciya ta ɗaya ne, kana gudu na me yasa ne?
Ni ban da ra'ayi kan haka ne, masaki bar ni na ja kunne. Mata guda ita zanar ke ba na karawa. Hakuri ki ɗauka don ko kin ji irin tsari na.
Eh, sabuwa ta zama ne ce ban zama aibu ba, inni da angona san ba za mu ware ba.
While the poor weep over poverty, the rich also cry in their own way.
Na yi mamakin yin wannan tambayar idan aka yi la'akari da dangantaka da ke tsakanina da ke.
Babu dangantaka tsakanina da kai.
Fuskar da kika so a baya, ai daga baya ba za ki ce kin kyamace ta ba ko?
Dan Allah ka bar gidan nan, ba na son ganin fuskar ka.
Zan Rayu da Ke, Zan Rayu da Ke, Zan Rayu.
Zo kusanci da ni, za na rayu da ke, amana ta kaina za na baki.
Zo kusantu da ni, za na rayu da kai, amana ta kaina zana baka.
Zan Rayu da Ke, Zan Rayu da Ke. Taunted over his disability and the possibility of winning a lady's heart, he feels challenged.
Ina so in ja kunnenka, in maka gargaɗi. Idan ba haka ba kuma, za ka sa kanka a yanayin da zai dame ka.
Ni kuma ina so in baka shawara, ka haƙura da ita, in ba haka baƙin ciki ne zai kashe ka.
Kar ka manta ba, musaki ne kai. Kana ganin za ka iya ja da mai lafiya?
Zan Rayu da Ke, Zan Rayu da Ke. A Shazali Kampa movie written by Jamilu Nafsin and Ali Nuhu, produced by Naziru Dan Hajiya and directed by Ali Nuhu.
Zan rayu da ke. Zan rayu da ke.
Ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba. Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba. Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince.
Ina da magana.
Ina jinki.
Wai me yasa dan Allah kake ɓoye mu? Tun da kana son Siyama, amma baka gaya min ba.
To ai wannan ina ganin ba wani bakon abu ba ne ba. Tunda kin san tun kafin mai aure ki, kin san ina tare da Siyama. Ko kin manta ne?
Ban manta ba.
Ai gani na wannan ba wani abu ba ne sabo wanda za a yi magana a kansa.
Na sani, baka taɓa nuna min kana son ta da aure ba. A koda yaushe nuna min kake za ku rabu.
Eh, kana naka ne, Allah na nasa. Wallahi abubuwa ne suka sha ƙarfi na suka canza daga baya. Zan iya tafiya?
Za ka iya.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna.
Ina wuni?
Rabi'u.
Ina.
Sannan zuwa.
Yawa ina.
Yawa.
Yawa.
Yawa. Ashe ka ji kiran nawa dai.
Eh wallahi na ji kiran, shi yasa na zo a gurguje domin na ji kiran da yake mun.
Allah sarki. Wallahi akan maganan auren Azumi ne. Shi ne na ce bari in kirawo ka.
To alhamdulillah.
Shi dai wancan ɗin na da. Da Allah ba a sa an yi da shi ɗin ba. To yanzu ma dai ya kuma dawowa dai. In wataƙila in Allah ya so da shi ɗin dai za a yi ɗin dai. Eh to a maganarsa ne.
Hai. Masha Allah inna na yi farin ciki da jin haka.
Iyayen yaron nan ne suke so su kawo kuɗi. Amma Sabo ya ƙi yadda a kawo kuɗin nan. Buƙatarsa kawai ya zuba mana da mutuncinmu da ƙimanmu kamar shi yadda ya zubar da tashi.
Wai inna, to me yasa shi Sabo ya ƙi bari su kawo wannan kuɗin bale ma har a yi auren?
Abin da ya sa baya so, ƙanan matarsa yake so ya bata. Ita kuma yarinya ta daka tsalle ta ce ba ta son shi. Da ta ce ba ta son wannan ƙanan matar tashi, yanzu sai ya ɗauko ɗan Borno. Sai ya ce kuma shi za ta aura.
Ɗan Borno, ɗan Borno. Wai wane ne wani ɗan Borno ma ina?
Ɗan Borno? Haba ɗan Borno ka ce baka san ɗan Borno ba. Ɗan Borno mana. Wanda tun muna 'yan mata.
Awo, na gane shi, haba. Shi banda abin Sabo. Ta yaya yarinya Siyama a ce za ta haɗa tawar ɗan Borno?
Ni ban sani ba. Ni ma ina budurwa ya so ne. Amma ni saboda yana zub da yawo ban so shi ba. Wai amma shi ne yanzu. Wai ake so a haɗa ta da shi.
Wannan inna? Ni ina tunanin cewa kamar ɗan Borno ya girme miki ko shi ya ina ganin tsakanin ke da shi dai.
Eh to gaskiya ɗan Borno ina jin fa zai ɗan girme ni. Saboda ɗan Borno fa yanzu yana da kusan shekara 60 ko har da biyar ma a kai. Ni nake gaya maka wannan.
Ai a shari'ance ma ina.
Ta yaya za a ɗauki yarinyar da kwata-kwata bai fi shekara 16, 17, 18 ma ba ta kai ma 20 ba, sannan a ɗauka a ba irin wannan tsoho ragajab ragajab kamar tsumma shekara kusan 100 shi kadai a ba shi wani? A gaskiya shari'a ma ba za ta so irin wannan ba.
To duk maganar nan da nake maka yanzu, Azumi ba ta rufe shekara 20 ba. Watanni dai kawai abin da na ɗauka. Sabo abin da yake mun, wallahi so yake kawai ya cuce ni. Saboda shi iya buƙatarsa kawai ya sani, bai san buƙatar wani ba. Kuma ai baka sani ba. Ai an zo an gaya mun. Ya ci kuɗin mutane, ya karɓi na wannan, ya karɓi na wannan, ya karɓi na wannan, saboda zai bashi yarinyar nan.
Amma Allah ya sauwaƙe.
Amin.
Dan Allah ina. Duk ranar da za su kawo kuɗi, dan Allah in nake sanar da ni kamar yadda kika sanar da ni yanzu.
Allah sarki, ai shi yasa yanzu na nemo ka.
To shikenan, na gode.
Eh, ka taimaka min, na gode sosai.
Na gode, inna zan tafi fa.
Rabi'u, tafiya za To, to Allah ya kiyaye.
Eh, tafiya zan yi. Eh wallahi in tafiya zan yi. Eh. To dan Allah a sanar da ni din.
Na gode, na gode, na gode.
To madalla, to madalla.
In Allah ya yarda.
Na gode. To na gode inna, to na gode.
Na gode, na gode.
Yawwa.
A gaida mutanen gidan fa.
Insha Allah za
Eh, a ce duk ina gaishe su. Mutumin da bai san wani kan wani ba sai dai kansa kawai ya sani.
Ka bani tun da nake ban taɓa ganin ka a cikin irin wannan yanayin ba. Ni kwa na san kai dai Sabo ruwa baya tsami banza. Duk yadda aka yi babu abin da zai sa ka shiga cikin wannan yanayin da kake ciki ba tare da ƙwaƙwaran dalili ba.
Ba dole in shiga wannan yanayin ba. Alhaji, ga abinci gashi ina ji ina gani. Bahaushe yake cewa ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Ina neman kwana da yunwa.
To ba ni in sha labari, me yake faruwa?
Ina ɗan Borno, Alhaji ɗan Borno.
To ɗan Borno dai?
To mun yi magana da shi.
To.
Mun shirya tsaf. Ina yarinyar 'yar wajen yayana Siyama. To so nake in haɗa su aure. Kuma auren nan idan na haɗa su, shi ɗan Borno ya muna alƙawarin zai bani gidan gonarsa in ci gaba da kula da shi. Kai alheri ne da arziki da wanda ya gaya min ma da wanda bai gaya min ba ya ɗau alƙawarin auren nan in ya tabbata zan ji daɗinsa. To babban matsalar wannan yarinya na haɗa su da ita, na yi an yi an yarinya nan ta so shi, amma da yake yarinya ɗan zamani sai abin da Allah yi, ta ki tsayawa ta ba da hankalinta kan shi.
To kai ka ce jari zaka nema da ita.
To kanin haka kuma sannan yanzu misali a wannan zamanin zaka tsaya yaran zamani su za su yi hange? Ai mu iyaye mu ne ya kamata mu yi hangen abin da ya kamata da su. Yaushe zan je in miƙa ta inda kullum sai ta zo tana roƙo a wajena? Kai har zaka zo kana maganar wani wai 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 auren jari, wai zan sai da yarinya.
Kaga yanzu dai duk mu ba waɗannan zance. Fahimtar da ni abin da kake magana a kansa.
Ai baka so ka ji zancen, da kana so ka ji zancen da shiru zaka yi har ma miliyan 3 da ya ce zai ɗauka ya bani in baka labarinta. Duk ban da wancan abubuwan. To amma tun da kai na fahimci inda ka dosa, dan me zan gaya maka?
A'a.
Ni za ta ja asara?
Ya haƙuri Sabo. Yo ai ni wannan bayani duk da kake min ai baka sawo min waɗannan manƙudan kuɗi ba.
Duk tsiya dai in ya ban miliyan 3 nan duk tsiya dai ai ko 50 zaka samu.
Ƙwarai da gaske. To kaga yanzu ya haƙuri. Na yi maka riga malam masallaci. Yanzu yaya abin yake yadda zan fahimta?
Barka da fitowa.
Yanzu ma zumuncin ne ya ƙara dawo da kai?
Eh, da shi ma dai.
To sai kuma me?
Ina so mu ƙulla ƙawance ni da ke.
To saboda me?
Ina ji a jikina tarayya ta da ni da ke akwai alheri mai tarin yawa.
To dai ina ga duk alkhairin shaka za mu haƙura da shi.
Saboda me?
Kawai saboda wanda zai aura ba zai iya jure yana gani na ina alaƙa da wani namiji bayan shi ba. Kuma ko kai ne ba za ka yadda wacce za ka aura kaga tana alaƙa da wani namiji bayan kai ba.
Gaskiya ne, ba zan yadda ba. Amma kina ji na, na ganki tare da wata ne. Amma next time idan na dawo zan gaya miki kowace ce ita saboda ina so ki taya ni neman soyayyarta.
Kai dai kana so ka yi using opportunity ɗin nan ka samu damar dawowa.
Kin ga ba haka ba ne ba. Kawai dai na san ke 'yar hutu ce. Yanzu ma na san dai tsayuwan nan da kika yi dai kawai dai kin gaji. Saboda haka ki shiga daga ciki. In ya so idan na dawo zan gaya maki koma me yake faruwa.
Rabi'u ya zo mun gama maganar mu tas. Da akwai maƙwabcinsa. Shi ne za su zo tare da shi su zo su karɓi kuɗi.
Gaskiya ne inna, komai yayi daidai. Allah ya sa a kawo a sa'a.
Amin.
Amma inna, kina ganin idan aka kawo kuɗin auren nan wajen siyan kayan ɗaki, kawu Sabo zai siya kuwa? Saboda kin ga yadda ake rikici da shi fa, ba lallai a ce shi zai sayi kayan ɗakin nan ba, ba zai yi ba.
Kuma yanzu kika zo da magana. Kayan ɗakin nan ku su ne uwar tafiya. To, tunda kun san halin ubanku, ba yi zai ba yana ta rigima a cikin auren nan. Saboda haka sai mu nemi mafita ne da ke yanzu, saboda ba zai yi ba. Na fuskance shi. Ai duk ma zame-zamen da yake kenan, kar ya gado, kuma a kansa gadon yake haƙin.
Gaskiya ne inna.
Kotu za mu kai shi. Idan kuma ban kai shi kotu ba, sai in kai shi gurin 'yan hizba. Kina ji? Sai in je in warware masu komai, saboda su sun san gaskiya, sun san shari'an nan ta gado a kansa take. To zan gaya wa Rabi'u ya turo min yaronsa guda ɗaya, ya min jagora ya kai ni ofishin hizba.
Haka ne inna, yadda kika yi ɗin ma daidai ne.
Yawwa.
Ni bari in je in ɗaura girki. Kin ga yamma na yi, Aliyu kuma zai dawo.
Kin san abin da nake so da ke? Idan kika je gida yanzu kika gama girkin ki, dan Allah, dan Allah ki lallaba ki gangara gidansu, ki je ki gaya wa uwarsa. To yanzu fa kowane lokaci sa iya kawo kuɗi.
To ba matsala inna, amma dai bari in je in ma girki.
To a gaida gida. A gaida gida.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda.
Mama? Dama inna ce ta turo ni akan maganar da kika je mata da ita.
Allah sarki. To me ta ce?
Cewa ta wai idan kun shirya sai a tura kuɗin auren.
Ai dama su suka ce mu jira. Kuma tunda yanzu sun ba da dama, ki ce mata Allah yadda gobe ga muna zuwa.
To shi kenan, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin ya Allah.
Allah ya sa da mu za a yi.
Amin amin.
Na gode.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na ji daɗin ganin ka.
Bara, bara, bara.
A ba sai an kawo ba. Ai tashi ma za ka yi mu tafi wajen mutuniyar Siyama.
An samu labari ne?
Ai na gama komai, kawai zuwa zan gabatar da kai.
Da Allah ka bari. Da Allah ɗan ka jira.
Haba.
La yake direba in zo sai mutum ya mota.
Ba komai.
Direba na lake.
To.
Eh, yana zuwa yanzu. To kuma ka tsaya haka.
Dan Borno, ainihin ka ga na zauna to buƙatar ka ta biya.
Allah ko.
Amma muddin buƙatar ka bata biya ba to ba zan daina kaiwa da komowa ba.
Allah ko.
Insha Allah. Hawa.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba. Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince, ha'inci sai ya bayyana mugun fassara ce. Tarko in ya ƙwace, ƙauna sai a zauce, tashin hankali ashe ba a sauya masa zance.
Yawwa. Dan Borno, to tsaya.
Duk daɗin kwatance ba a yi wa marar ido ba.
Bari in shiga maka magana da ita. Ka gyaggyara ba. Yawwa.
Azumi.
Na'am inna.
Gaskiya zan gaya maki kar ki kuskura ki faɗa da yaran nan. Wallahi za ki ɓata kanki a gidan surukanki. Yawwa.
Assalamu alaikum. Yawwa, alhamdulillah.
Wane ne?
Kamar ya a'a, me na faɗa?
Waye?
Sabo ne.
Sabo.
Ko sai na yi sallama na tsaya ina cewa Sabo ne zai shigo.
A'a. Ai ban san kai ba ne ba, sannu da zuwa.
Ku kau ku ɗebe abubuwan da kan zo in ɗaukan muku wani abu.
A'a, a'a.
Ke, Siyama.
Na'am.
Tashi ki je ƙofar gida. Dan Borno na nan, ki je ki tsaya ku gaisa da shi. Duk abin da zaki yi wanda ransa zai farin ciki ya ji daɗi, Shi nake so ki je ki. Kin zauna kin yi banza da ni.
Gaskiya ba zan je ba.
Ba za ki ba? Inna lillahi. Zamani? Ni ina cewa ki je, buƙata ce fa da ku a wajena. Kuma ku ba za ku taimakan wajen neman buƙata ta ba don kuma ta ku ta samu? To, ina mata magana ke kina zaune kawai kin ja baki kin yi shiru ko ba kya gani? Ai kina jin abin da muke.
Sabo, daga shigowarka ka kama bambami.
Na'am.
Ai na san yarka ce, amma ai kamata yi ka lallaɓa ta sai ta maka abin da kake so, Sabo.
Wannan zan lallaba? Ita ta mahaifan kenan.
Azumi. Azumi.
Ina?
To in ba ta ƙi zuwa ki ga yanda garin duka ke ma sai abin ya same ki. Tashi ki tafi.
Haba Sabo. Azumi.
Na?
Tashi ki je. Amma idan kika je, kar ki rufe mai komai, komai ki bayyana mishi, ki gaya mishi a halin da kike ciki. Je ki.
Wallahi ba na ban ina ta magana ba, ni babu inda zan je.
Yawwa. Wato ta ma fi jin maganar ki akan kin tsafe mana yarinya ko? Sai abin da kika ce.
Au, tsafe ta nema, ba ni da iko da ita.
A tsafe.
Haba.
Gashi babanta yana magana tana cewa kin ga?
Sabo, ni ba na haifi ubanta.
Eh? Marka.
Yawa san da zuwa.
Sanu.
Kin samu sakona?
Eh, na samu, ina fata kuma kai ma ka samu nawa.
Eh, to yanzu yaushe za ka kawo kuɗin mutum kuɗin aure?
Gaskiya to baka samu sakona ba. Dan idan da ka samu sakona ba za ka ce haka ba.
Me ya saƙon to ai ba gyan mu.
Kana ji?
To.
Yau ta zama rana ta ƙarshe da zaka ƙara zuwa wurina. Ka cire ni a ranka kamar yadda mutuwa take fita daga jikin mutum. Idan kuma ba haka ba, wallahi zan maka mummunan wulaƙanci. Idan kunne ya ji.
To me ya kawo wannan kuma? Me ya kawo wannan? La lillahi.
Dan Borno.
Sabo?
Ya sai karkarwa kake yarinya ta koma da wuri.
Wala.
Ba dai wani abu kai mata ba ko?
Ya abu. Ba daɗi wallahi abun ba kyau ba daɗi wallahi.
Kamar ya
Abin da take
Inna lillahi.
Azumi, azumi, na.
Ina?
Azumi kin dawo?
Eh, na dawo.
Yaya kuka yi da shi?
Ni fa na gaya masa gaskiya, na gaya mai komai.
Ta ina?
Yawwa.
Kin dai ci mutunci. Za ki sai kin gaya masa gaskiya? Wannan abin da kika yi baki kyauta min ba. Dan me zaki dubi bawan Allah irin wannan? Sahihin mutum irin wannan ki ga ki masa wannan abun. Wannan ai cin mutunci ne, cin fuska ne. Kuma ke inna ke kike zuga yarinyar nan. Ke kike zuga yarinyar nan. Wallahi tallahi ina gaya muku idan kuka sake na makale ku kai ni bango wallahi tallahi duk sai na ci mutuncin ku. Wallahi.
Ni fa ba san sa a raina ko na minti ɗaya, inna. Ba san sa a raina.
Ke siyama. Ke siyama. Ba miki wannan ba kar ki ƙara shiga harkar mijina?
Haba Hasina, ya zaki shigo cikin gidan mu haka ba sallama?
Na shigo din, na shigo din ki abin da zaki.
Ke ina zuwa. Baiwar Allah ke kuma wace ce ya haƙuri.
Suna na Hasina, matan Lukman.
Matan Lukman. To kun ji ko? Kun ji ko? Kuna nema ku raba wata sunna akan neman wata.
Kuma ki sani kuɗin da aka ce an kawo gidanku, wallahi ku yi hanzari ku mai da shi, idan ba haka ba in kika ce zaki shiga cikin gidana, wallahi sai dai a ɗauga wanki, kin sani. Karo na da ke ba kyau, kin sani.
Ba komai yarinya. Likafani yanzu ba tsada yake ba. Ko ni wallahi zan siya akan da jahira a garin neman wata sunna kin ji za ku je ku ɓata wata ko?
Shine magana.
Sai wani gwale-gwalen idanu kike yi. Ai ko menene kin sani ke ƙirga.
Na dai gaya miki, na dai gaya miki wallahi, na gaya miki.
Ya haƙuri yarinya, je ki ya haƙuri. Eh, je ki mu ma Allah gafarta mana magana da ke a matsayin mu na wanda ba maharamanki ba. Wallahi tallahi ku koma ku karɓo kuɗin yarinyar nan. Wa yake tsaki? Ni yake tsaki? A ina kuma zaki koma?
Komawa zan yi.
A na ce ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Haba.
Ai abin ne akwai ciwo ne wallahi.
A akwai ciwo mana kana zaman lafiya da mijinka. Kawai wannan yana nema ya zo ya ƙwace ma.
Shine ai.
Ina zuwa. Kika ce sunan naki Hasina.
Hasina.
Don Allah Hasina. Da gaske? Da gaske zaki iya kashe yarinyar nan in ta zo ta nemi ta ƙwace miki miji?
Wallahi da gaske nake yi. Ba wasa nake yi ba, ta Ni da gaske nake zan kashe ta wallahi.
To da Allah abin da nake so da ki. Ni kin ga kanin mahaifinta ne a duniya ba na son ta da wannan Lukman din. Ke ni ina nan ina ni miki aikin, ke ma ki je ki naki aikin, kar ki daga mata kafa.
Da gaske?
Wallahi tallahi.
An zo wajen.
Baki ji da ke ce zaki kai ta lahira ba ina ta zan sai likkafani?
Shi ne magana.
Tun yanzu ma ni zan siye shi.
Haka kawai ta addaba mun miji.
Eh, ai a'a, ai wannan tsohuwar da yake ganin ta makauniya ai ita take ziga ta. Ai ba banza ba, ai abubuwan da ta yi a baya ne ma Allah ya rufe idanun.
Inna lillahi.
Ta ija.
Kana ji? Yanzu nan Hasina ta fita daga gidanmu ta zo tana ta zage-zage har da cewa wai za ta kashe ni.
Inna lillahi. Yanzu ina Hasina take?
Ita ba yanzu nan ta fita ma.
Gani nan zuwa, gani nan zuwa.
Lukman, me yake faruwa?
Wai Hasina ce ta je gidan su Siyama tana zaginta, wai tana cewa za ta kashe ta.
Gaskiya matsala ta da Hasina ba ta da hankali. Ya kamata ka gaggauta ɗaukan mataki akan ta wallahi.
Inna.
Na'am.
Wallahi abin da yarinyar nan take yi, gani take ana ƙyale ta. Ta dinga shigo har cikin gidan mutane tana musu abin da ta ga dama, gani take tsoron ta ake ji ko me, ba fa ƙarfin mutane tafi ba. Ha'a, wani irin rainin wayo ne.
Azumi. Ki rabu da yaran nan marasa kunya. Kin ga yarinyar nan daga jin lafazin bakinta kin san ba ta da tarbiyya.
To lafazin bakinta tsoron ta ake ji, babu abin da za ta iya, kurin banza ne kurin wofi. Ko har cikin gidan mutane kina ci musu mutunci.
Azumi, azumi. Azumi, azumi, ina kike? Zo nan. Zo.
Ke, wa kika tambaya kika fita daga wannan gidan?
Ba da ni ba, don ni babu inda na je.
Kar ki gaya mun maganar banza, ki gaya mun wa kika tambaya kika fita daga wannan gidan.
Gani na kai na fita ko ku gaya maka aka yi?
Kar ki rena mun hankali, ya ina tambayar ki kina tambaya ta.
Ni babu inda na je. Tun da ka fita, na koma ɗaki na kwanta. Ni ba ma na jin daɗi.
To duk abin da ya biyo baya, kar ki kuka da kowa, ki kuka da kanki duk abin da ya biyo baya.
Allah ba inda na fita.
Oh, har kike rantsewa da Allah?
Na ga kaman baka yadda ba. Zan rantse maka akan ƙarya ne? Ina fa da hankali, na san me nake yi fa.
To in har ma kina da hankalin to bai miki amfani ba, tunda har kin zaɓi saɓawa Allah akan ki saɓa mun.
Ok, yanzu ne na fahimce ka. Ka ce kawai zuwa kai ka ci min mutunci.
Me kake gidan su Siyama?
Ni kuma?
Ke ɗin fa.
Ita ce ta gaya maka ta ce na je gidansu?
To ba zan yadda da wannan rashin mutuncin naki ba. Ina ɗaga miki ƙafa ba kya gani.
Wai ya za ka sa ni a gaba kana min faɗa ne? A kan me? Mene maka?
Na miki faɗa, ki ci gaba da tura ni bango, har in kika ci gaba da tura ni bango sai na miki abin da baki tunani ba wallahi.
Kawai yarinya ta haɗa magana, ta gaya maka, ka zo kana min faɗa, to wallahi ba zai yiwu ba.
Da kin kuskura na je na same ki a wani a gidan, wallahi da yanzu ba wannan maganar ake ba.
Iyaka dai ka ce ka sake ni. To sai me? Lukman ka sake ni. Wallahi akan wannan auren naka. Ko me na shirya shi, dan na ga na watsa shi wallahi.
To duk abin da kika ga dama ki je ki, saboda na ɗauki mataki akan irin wannan abubuwan da suke dan ba zan bari ba wallahi.
To shike.
Amana dai guda ce, wasu sun makance. Ya kasance doka ta ƙazance matsi.
Kai? Duk abin da yake ji ina jin shi a cikin gidan nan.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare